Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙu. Mun zo muku da laƙani na farraƙu mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙu shine raba saurayi da budurwa, ko raba namiji da mace, ko raba namiji da namiji, ko raba mace da mace mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma kuma sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin da yake zuwa wajen 'yar tasu ba mutumin kirki ba ne, kuma sun hana 'yar tasu tsayuwa da shi amma ta ƙi. To za ku iya amfani da wannan sirri domin ku ga kun raba ta da wannan saurayin. Ko kuma a'a, saurayin ne da yake zuwa wajen wata yarinya zance, to sai iyayen saurayin suka fahimci wannan yarinya ba mutumiyar kirki ba ne, sun hana shi zuwa amma ya ƙi, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta sai ya zo yana cutar da ita, yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana musguna mata, yana zuwa mata da waƴansu ɗabi'u munana, yana zuwa mata da waƴansu halaye munana wanda shari'a ba ta yarda da su ba. To za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai aka fahimci yaron yana cutar ubangidan nan, to za a iya amfani da shi a raba su. Ko kuma mace ne, 'yan mata ne guda biyu suke ƙawance, sai aka fahimci ɗaya daga cikinsu ba mutumiyar kirki ba ne, kada ta ɓata ɗayar. To za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta inda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙu, laƙani ne na farraƙu mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙu shine raba mace da namiji, ko raba namiji da namiji, ko raba mace da mace, ko raba saurayi da budurwa. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, kuma sai aka fahimci a wannan soyayya da suke yi babu alkhairi, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, to sai aka fahimci a wannan ƙawancen nasu babu alkhairi a ciki, ko kuma ana tunanin ɗaya daga cikinsu ba mutumiyar kirki ba ne, mutumiyar banza ce. Kuma za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai ya zama yaron yana cutar ubangidan nan, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta nan sai ya zo yana cutar da ita, yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana musguna mata, yana zuwa mata da waƴansu ɗabi'u munana, ko yana zuwa mata da waƴansu halaye marasa kyau, munanan halaye. To za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Ko kuma shi dai wannan sirrin farraƙun, in dai ana so a raba mace da namiji, to idan an yi amfani da wannan sirri to za su rabu. Ko kuma idan ana so a raba mace da mace, to idan an yi amfani da wannan sirri za su rabu. Ko kuma idan ana so a raba namiji da namiji, to idan an yi amfani da wannan sirri za su rabu.
Ko kuma idan ana so a raba saurayi da budurwa, to idan an yi amfani da wannan sirri za su rabu. Domin wannan sirri ne na farraƙu mai ƙarfin gaske kuma mujarrabi insha Allahu ta'ala, sai dai in ba a yi shi ba. To kuma 'yan uwa, mu bisa tsarin yadda muke ba da sirri na farraƙu, gaskiya mu ba ma faɗan ga yanda ake yin sa har sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana ga akan abin da yake so. Idan mun ga wannan abin ya dace, ya cancanta, to sai mu masa ko mu faɗa masa ya yi. In kuma mun ga abin bai dace ba, bai cancanta ba, bai kamata a yi ba, dama ba mu faɗa ba ma balle mutum ya je ya ce ma zai yi insha Allah. Wannan shine bisa tsari mu gaskiya ba ma faɗa, dan haka ba za mu faɗi ga yanda ake ba har sai mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren samun haihuwa, ɓangaren mallaka na budurwa ko na mata, ko muna ba da taimako ɓangaren kasuwanci, samun mijin aure, haihuwa da dai sauran dukkan buƙatu na alkhairi. In har an tuntuɓe mu insha Allah muna ba da taimako a wannan ɓangare insha Allah. Kuma 'yan uwa, ku ci gaba da bibiyan mu insha Allah, mu kuma za mu riƙa kawo muku sirrika iri-iri insha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.